Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 18. Da abin da yake faruwa kan idan su Ramlat, cike da haushin ranar Zina ta ja tsaki. Ban taɓa sanin yar Agadas ba ta da wayo ba sai yau. In ban da rashin wayo, me na Ansar Galadima a ciki da za ta ɗau fushi da shi? Ramlat ce ta girgiza kai ta ce, kin san me? Zuwa za mu yi mu samu Ansar mu warware mishi zare da ba. Domin gaya ɗin nan ya bani tausayi. Kalli yadda ya tsaye tiris wurin ban tausayi. Kai so masifa ne. Ba tare da dogon nazari ba suka nufi wajen shi. Kafin su yi ya shiga motar shi. Da sauri Zinar ta karasa ta kwankwasa gilas ɗin. A hankali ya sauke gilas ɗin, ganin ƙawayen anan ne sa ya saki murmushi. Zinat, Ramlat, ba ku tafi gida ba ne ko direban ku bai zo ba? Ramlat ta ce bai zo ba, amma yana hanya. Dama ya Ansar zuwa muka yi sanar da kai abin da ya faru, domin Anal ba sanar da kai za ta yi ba. Nan take Ramlat ta ƙwace labarin da Anal ta ba su ta faɗa masa. Jikin shi ne bala'in sanyi, ya rasa abin faɗa. Dole ya musu sallama ya koma ofis. Zura kuwa da Lee Beauty suna laɓe a lungu suna jira su ga ta inda Ansar da Anal za su ɓullo. A kan inan su mai a Daidaita Sahu ya wuce da Anal. Zura ta dubi Beauty ta ce, na faɗa miki ƙawata. Ba abin da ya Ansar zai yi da 'yar masu gadi. Ita kanta Anal gargaɗin da na mata ya shige ta. Mu tafi kawai ofis ɗin shi na ba shi haƙuri. Me? Haƙuri fa kika ce Zu? A bisa wani dalili zaki ba shi haƙuri? Shi ya dace fa ya baki haƙuri ba ke ba. Ki riƙa ki gane inda yake miki ciwo Zu. Kina biya wa son zuciyarki wallahi. Gashi na yi ɗa namiji sai wulaƙanta ki yake. Kallon sama da ƙasa Zura ta mata, daga bisani ta taso mata kamar za ta cinye ta. Kin ga Beauty, ba shawarar ki nake nema ballanta na ki faɗa min sirranki. Da ya Ansar ya bani haƙuri da kada ya bani, wannan ba matsalar ki ba ne. Ni na ji na gani na ji zan iya sauke girman kai na nemi sulhu da shi. To ke me naki a ciki? Babu, amma ki sani ina jiya miki wulakancin da zai biyo baya. Beauty kenan, ba kawai muka fara samun saɓani tsakanin ni da shi ba kuma mu daidaita kanmu. Kada wannan ya dame ki, ina da tabbacin shi ma a matsayi yake da son ganin soyayyar mu ta daidaita. Domin soyayyar mu a jinin jikin mu take, mutuwa ce kaɗai ta isa ta raba mu. Ba dai mutum ba wallahi. Tana zuwa magana ta gaba abin da ta bar Beauty cikin tausayinta. Tsaki ta da fara zancen zuci tana iska tana wahalar da mai kayan kara. Idanuwanki sun rufe, kin ki gane abin da ni na gano miki. Amma ba komai, a juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Ansar na zaune a ofis, abin duniya ya dame shi. Tunani yake ta wace hanya zai bi domin ya gyara tsakanin shi da Anal. Ya kai kololuwa a santa, ba zai iya jure wannan sabuwar hanyar da ta ɗauko ta nisanta kanta daga gare shi ba. Sallama Isaac ce ta katse mashi tunani, ya amsa can ƙasan makoshi. Mai gida, ka yi baƙi suna son ganin ka. Ba tare da ya tambaye su ba ya ce su shigo, don bai kawo a ran shi Zuhura ce ba. Ba kwankwasawa balle sallama ta turo ƙofar ofis ɗin ta shigo. Bodyguard ɗinta tana biye da ita, wato Lee Beauty. Tsaye ta riƙe da ƙugu tana aika mishi da kallo mai cike da tsantsan so, yayin da shi kuma yake mata na mamaki da tsana. Da mamakin uwan mai kata ofis ɗin shi a daidai lokacin da yake cike da haushinta. Ta ɓata wa abar san shirye har tana yunƙurin wargaza masa bajet ɗin shi. Lumshe idanuwan shi wanda yake cike da tsalle kiyayyarta. Cike da yanga da rangwada ta ja kujera tana fuskantar shi. Ta zauna ta wani makale murya kamar mutuniya arziki. Na san za ka yi mamakin gani na a ofis ɗinka, to ba abin mamaki ba ne in ka yi la'akari da irin san da nake maka. Yayan Ansar, na kasance mai ɓata maka. Ka yi haƙuri ka yafe min, ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddara ko kuskure. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka san ina son ka ya Ansar, san da baki ba zai misalta ba. Ba za ka gane ina tsananin son ka ba sai mun yi aure. Ka ƙara haƙuri da ni. Kamar yadda ka saba, da sannu zan gyara halaye na da ɗabi'una na dawo yadda kake so, ka ji? Har ta rasa aya Ansar yana kallon ta ɗage yana shafa siririn gemun shi. Kin gama? Ta gyaɗa mishi kai. Ina so ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Na so ki Zura, ban kuma Taɓa tsammanin zan daina son ki ba. Munanan halayenki su suka jagoranci goge son ki a zuciyata. Ba zan ɓoye miki ba domin ban ga amfanin yin hakan ba, Zuhura. A yanzu ba na son ki, na tsane ki, ba na fatan duk wata dangantaka da za ta haɗa ni da ke. Ko zan mutu wallahi ba zan aure ki ba domin kin fice min a rai. Ni da ke san ba mu dace ba. Ki je ki yi rayuwarki, ni ma na yi tawa. So tsuntsu ne, a yanzu tsuntsun son ki ya tashi. Na kuma tabbata ba zai taɓa dawowa kanki ba. Don haka ki shafa min lafiya da Allah ki fita daga rayuwata. Tashin hankali wanda ba a samu shi rana. Zura jin maganganun Ansar take kamar sauka a rado. Wani malolo ne tokare mata maƙoshi, duhu ya mayewa ganinta. Numfashinta yana ƙoƙarin barin jikinta. Ashe akwai irin wannan ranar da za ta so ya Ansar, da za ta zo ya Ansar ya buɗe baki ya ce baya son ta, ya tsane ta. Ki tashi maza ki ja ƙawarcin mushin ki bar min ofis tun kafin ne miki wulakanci wanda a tarihin rayuwarki ba taɓa yi miki irin shi ba. Faruwa ta da kan kujera ta zube kuyo bibbiya a ƙasa tana rusa kuka. Ta shiga roƙon shi tana, "Karkai min haka ya Ansar. Wallahi ina son ka, in na rasa ka zan iya mutuwa. Ka yi haƙuri ka yafe min." Kin riga kin makaro Zuwa, tuni na yage son ki daga zuciyata a yanzu. Zuciyata cike take da ƙiyayya ki da tsanarki mai zafin gaske. Duk abin da zai faru sai dai faru, ba zan aure ki ba. Na fahimci kina da sha'awar zama a ofis ɗin. Sai ki ta zama har a busa ƙaho. Ya kwashe wayoyin shi da makullin mota da sauri Zura ta tayi ta riƙe shi gangam tana kuka haikam. Da ƙyar ya nasarar ya kice ta daga jikin shi. A zuciyar shi ya ce, "Shegiya sai ƙarfin tsiya kamar namiji." Ya fice da sauri har yana haɗawa da gudu-gudu. Libiyar ce ta tafa hannaye. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Wanda bai ji bari ba ai ya ji woho. Sai ki tashi mu tafi. Sai ki tashi ki tafi mu tafi tun da kin ji da bakinki. Ta ƙare miki. A yanzu ke da kazar da aka tsuma ta a ruwa ba ku da bambanci. Haba Libiyu, ki tausaya mani mana halin da nake ciki. Bai kamata ki dinga faɗa min baƙaƙen maganganu ba. Ai sai ki ni ki tashi mu tafi domin ina da abin yi, ba gadin ofis na zo yi ba. Dole ta miƙe jiki babu sanyi kamar wacce ta sha kayan maye. Suna fitowa suka ci karo da Abdallah, cikin kuka ta faɗa masa wulaƙancin da Ansar ya mata. Harara Abdallah ya danna mata, ya zage ta tas, ya ƙara da cewa, "Ansar ya min daidai, gara da ya bar ki sai ki je can ki ƙarata da fitsararki da rashin kunyarki, kuma da duk ranar da na ƙara ganin ƙafarki a kamfanin nan sai na karya miki ita, mara hankali kawai." Rana zafi inuwa ƙuna. Zura tare da tudun dafawa da matsanancin kuka ta koma gida. Hajiya Saudat na jin abin da ya faru ta harzuka matuƙa, ta sha alwashi sai ta dawo da Zuhura farin cikinta ko ta halin kakama. Yau kusan kwana 4 kenan. Duk wata hanya da Ansar zai biya ga Anal abin ya ci tura. Gudun shi take yi kamar naman daji. Tsawon kwanakin nan ya yi su ne a cikin tashin hankali. Yau da yamma Lisa na tara daga Islamiyya, ƙofar gida ta ci karo da ya Abdallah. Zauna a motar shi. Yana waya, yana ganin ta ya katse wayar. Sanda zuwa baby Anas. Da yake dama haka yake kiranta. Tana murmushi ta amsa da yawa, ya Abdullahi na yi ne. Lafiya lau baby, a karatu? Alhamdulillah, yaushe za ku fara jarabawa? Ranar Monday ne insha Allah, dan Allah ya taya mu da addu'a. In wannan ne baki da matsala baby. Na gode ya Abdallah. Har ta juya ya dakatar da ita. Dan tsaya mana baby, akwai wata magana da nake so na yi da ke. Ja ta yi ta tsaya a gaban shi. Dama na jima yana jiran zuwan wannan ranar da zan bayyana miki sirrin da ke zuciyata. Alhamdulillah, yau Allah ya cika min burina, ga ni ki zan buɗe miki sirrin da ke cikin zuciyata. Jikin Anan ne yana rawa, gaban ta ya faɗi yayin da Abdullah bai lura da halin da take ciki ba. Ya ci gaba da cewa, baby, na jima da son ki a zuciyata. So kuma ba na wasa ba, auren ki nake so na yi. Kafin na sanar da ke abin da ke raina sai da na faɗa wa Abba. Ya ce na nemi yarda ki, in kin amince shi ba shi da matsala. Baby, na fara son ki tun kafin ki mallaki hankalin kanki, dan Allah ki amince da ni. Zan ji yadda ke daɗin da ba kowace mace take samun irin shi ba. Ajiyar zuciya ana ta sauke ya fara ƙirga.
Wannan shi ake kira ana wata ga wata. Kasa magana ta sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar mai nazari. Ƙasa da murya Abdullahi ya dawo kalar tausayi. Karki damu kanki da tunani. Zan baki wadataccen lokaci ki yi nazari da kyau. Duk sanda kika yanke hukunci ina jira, duk da na san ba ni da makusa. Kowace mace na ce ina so da gudu za ta karɓe ni. Ki je kawai ki yi tunani. Da ƙyar ta kafafuwan da ta shiga gida. Tun daga ranar Abdullahi na ce mata kamar cingam. Ya siya mata waya mai tsadar gaske, sai kashe mata kuɗi yake yi kamar hauka. Daga Abba har Ammi sun ji daɗin al'amarin, musamman Abba da yake ganin Abdullah shi ya fi dacewa da yarsa, ko ba komai ya san asali da tushenta. Ta ɓangaren uwar gayya na san babu san Abdullah a ranta, tana kula shi ne idan ba yanda za ta yi tsakaninta da shi daga sai a'a, yayin da Abdullah ya ɗauki haka a matsayin kunyar da take da ita. Tun daga nesa ana ta hango Ansar da Abdullah zaune a ƙofar gida akan buɗin mota. Dama duk yammaci matuƙar tana zuwa Islamiyya za ta dawo ta tare da Abdullah yana jirarta. Matsanancin faɗuwar gaba da tsoro ne suka lulluɓe ta domin rabanta da ta sa Ansar a ido kusan sati ɗaya kenan. Gabaki ɗaya da barbacewa ta tare da susucewa. Tun kafin ta ƙaraso Abdullah ya fara washe baki na, "Oyoyo my sweet love. Tun ɗazu nake baza ido na ga ta inda zaki ɓullo." Murmushin yaƙe kawai ta yi, ka ta kana rage miki nauyi. Ƙoƙarin yake ya karɓe jakar littattafanta da ke rataya a kafaɗarta. Da sauri ta dafe jakar tana girgiza kai. "Ka bar shi ya Abdullah, na gode." Da ƙarfin tsiya cike jakar da abin da yake faruwa tsakanin su. Ansar yana kallon su ta ƙasan ido. Ji yake kamar ya shaƙe wuyan su ya ta dukan sa har sai sun nema agaji. Guntun zaki ya ja mai da hankalin shi wurin wayar hannun shi. Baya so ko kaɗan su gano halin da yake ciki. Nan ya ƙara murtuke fuska sosai. "Ina wuni ya Ansar?" ta faɗa cikin sarƙewar murya. Banza ya da ita kamar bai ji ba. Abdallah ne ya zungure shi. "Kai kurma, ana gaida ka." A yatsu ne ya dago kamar ya ga kashi ya ɗan waiga. "Wace gaida ni?" "Ana ce ga ta nan tsaye a gaban ka." Tabe baki ya kamar mai ciwon haƙori ya amsa da sannu. San bata ji daɗin yadda ya amsa mata gaisuwar ba, shi kanshi Abdallah sai da ya ji ba daɗi. Ya miƙa mata jakarta. "Ki shiga gida my baby, bayan sallar isha'i zan shigo sai mu sha hira ko?" Ba tare da ta ce komai ba ta karɓi jakarta ta shiga gida. Haba Ansar, wannan wani irin wulaƙanci ne? Yarinya ta gaida ka kana amsa mata a wulaƙanci. Bayan tuni na sanar da kai matsayin da take da shi a wurina, wallahi ka gyara wannan sabuwar ɗabi'ar taka. Wulaƙanta ɗan adam ba halinka ba ne. Tsaki ya ƙara ja sannan ya ƙara murtuke fuska ya gyara zamansa. Abin da ya ƙara kula da Abdallah kenan. Ka fi kowa sanin halina Abdallah, ba na son raini. Su kuma waɗannan ƙananan yara kana furta kana son su, aji da girman ka zai fada a idan su. Don haka ka sani ka siya wa kanka rashin girma ne. Kai ka damu da girma a soyayya. Soyayya ba ruwanta da girma. Da ba ruwanta da wannan. Ina son baby ana tamkar numfashi na, insha Allah sai na aure ta. Sai dai girman na ya zube gabaki ɗaya a idanta. Kallon uku saura kwata Amsa da wa Abdullahi daga bisani ya duro ya ce, "Ba sai in tana son ka ba za ta aure ka ba?" Dan Abdullahi ne ya ƙara ɓaci. "Uban wa ce da kai ba ta so na?" Abdullahi kenan, daɗi na da kai shashasha ne. A alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Kai yanzu a wannan shekarun naka a ce baka iya bambanta tsakanin so da rashin sa? Shiru Abdullahi yana kallon Ansar, daga bisani ya ja tsaki. Ta so ni ko kada ta so ni, ina son ta. Ko ana ha maza ana ha mata sai na aure ta. Tabe baki ya ce, tabe baki ya daga haka har suka rabu ba wanda ya sake tankawa dan uwan shi. Kowanne da abin da yake cikin ransa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.